Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na A Tsakankanin Soyayya. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na uku wajen da. Sannan shi mata ba sa ma gaban shi. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin babi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. Shi kawai gashi nan ne so somehow. Sa'o'in shi maza a yanzu suna cikin kogin soyayya, wasu kuma sun yi aure sun ijiye iyali. Shi ko bata ma ga alamun sha'awan aure tattare da shi ba. Ko halin su mama ne da ya gani yasa ya ɗauka duk haka mata ke da baƙin hali ya tsana aure? Oho. Ta rasa me yasa duka matan daɗi guda ukun ba za su so shi ba. Yanzu kenan duk yaron da mahaifiyar shi za ta mutu ta bar shi, haka zai yi rayuwa kowa na kyaran shi? Ina, hakan bai kamata ba. Tashi tai a hankali, jikinta duk ya sanyi. Ta ja jakanta tare da kashe mai wutan ɗakin, ta fita ta rufe mai kofan falo ta wuce fat ɗinsu. A hankali ta buɗe ƙofar su gudun kar mama ta ji, ta mai da ƙofar ta rufe. Sannan ta daga akwatin don kar ya ƙara ta yi ɗakin su. Ba ma ta kunna wuta ba, ta lallaba ta ijiye akwatin gefen gadonta a hankali kamar munafuka. Fincikota da ta ji an yi sai da ta ɗan saki gajeren fitsari, kunna wutan ɗakin aka yi, ta ga yayarta Hajara ne tsaye jikin ƙofa. Sai mamansu da ta mungun ɗaura fuska tana riƙe da ita. Sosai jikinta ya fara rawa, hakan ya sa ta ce, "Mama, me na yi?" Hannu mama ta sa ta ɗauke ta da lafiyayyen mari. Ihu ta buɗe baki za ta yi, mamansa ta ce, "Wallahi, wallahi kika man ihu, ubanki ya ji ya shigo ɗakin nan sai na miki abin da ban taɓa miki ba. Tun da na haifo ki duniya." Gyaɗa mata kai ta yi tsabagen ruɗewa, ta sa hannu ta kama bakinta tana kuka sosai mara ƙara. Cikin mangun fushi mamansu ta ce, "Wato dan ubanki tunda Aliyu ya bar garin nan na huta, yanzu ya dawo kin fara. Rauda, ni nan uwarki Karimatu in tsuguna in haifo ki ki fito ta nan Rauda?" Ta ɗaura hannu gaban zanin jikinta ta ce, "Na sha azaban naƙuda na kwana 5. Baya na kam har tofin yasin aka min tsabagen yadda kika shirya karya shi kafin ki fito. Sannan da kika tashi fitowan kika fito ta kafa, na sha bakar azaba, ni ce yau Rauda kike nuna min wani ƙasar gumin katon banzan namiji. Mai kama da basamudan can ya fi ni, ni mahaifiyarki. Iye Rauda. Na sa kike ɗauko min zanin gado. Rauda, ni zaki watsar ma da wankakken zanin gado na fari kal a ƙasa saboda kin ga Aliyu. Dan ubanki ciki ɗaya kuka fito da Aliyu?" Shiru Rauda ta yi, bata bata amsa ba sai uban hawaye da ke fitowa daga idanuwanta. Cikin tsananin fushi mama ta ƙara kamo gaban rigarta. Bakinta na kumfa ta ce, "Ki bani amsa. Ciki ɗaya kuka fito da Aliyu?" Girgiza mata kai tai cikin kuka ta ce, "Yayanmu ne mama." Wani mahaukacin mari mama ta ƙara sharara mata ta ce, "Dan ubanki me na sha tara ku nake faɗa muku. Aliyu ba ɗan uwanku ba ne, babu ruwanku da shi, yanda bai da uwa haka ma bai da ku. Ku ba ƴan uwan shi ba ne, haka zai ƙare rayuwar shi bai san daɗi da soyayyar ɗan uwa ba. Ku ɗauka ko jini ba ku haɗa da shi ba. Yaron da ubanku ya fifita shi kan kowa na gidan nan, uban me za a yi da shi? Cikin kuka sosai Rauda ta ce, "Amma mama, shi aka fara haifa a gidan nan kafin dukanmu. Kuma daɗi ya nuna ya fi son shi ne saboda duk kun ƙi ba ma marayan yaron soyayyar mahaifiya, duk kun tsane shi. Mai ya muku? Bai taba zagin ki ba, bai taba miki rashin kunya ba. In ya gaishe ki baki amsawa, ba ma kya kallon shi, sai ya sa ma ya daina, duk kun raba shi da kowa. Anta Hajar ma ba ta gaida shi, duk kun hana kannan shi gaida shi. Sai dai idan sun ga daɗi ne za su gaida shi. Haba mama, ki ji tsoron Allah. Ɗa na kowa ne, mai ya muku Idan yanzu kika mutu aka mana haka, yaya za ki dinga ji a kabari?" Shaƙe ta mama ta a haukace, ji take kamar ta kashe ta tace, "Ne kike kira ma mutuwa Rauda akan Aliyu? Ba dangin iya bare na baba? Sai dai ke ki mutu ba ni ba, kin ji shegiya wacce ta ɗebo jinin dangin ubanta mai baƙin zuciya." Ganin idanuwan tana juyawa ya sa Anta Hajara da ita ma take mungun jan haushin kanwar nata. Saboda taurin kanta ta zo ta cire hannun mama daga wuyanta ta ce, "Ya isa haka mama." Cikin fushi da mungun masifa jikin mama har karɓa har rawa yake yi ta ce, "Hajar, ki bar ni na kashe ta. Ba dai ta fi son wani kato akan uwarta ba, goban nan zaki ji kishiyoyi na sun fara min habaici na haifi munafuka.
Za ta ci ubanta ne sai isa gwara ya aurenta da Kamis ta tattara ta bar gidan nan. Ta tafi gidan mijinta na huta, in ba haka ba bakin cikinta zai kashe ni ne. Dama Kamis din ya ce min gobe zai zo ya ɗauke ki ku fita, ki bi shi ku fita, dan kin gama zaman gidan nan, balle ki je kina ma wani katon girki ke da kuku. Ya karata can ɗaki a restaurant shi dai da gidan uban shi ba, amma wallahi ba zai ci abincin gidan uban shi ba. Zan gyara miki zama ne, Rauda. A hankali Hajara ta yi trying ɗin saukar da maman nasu, ta ce, "Ya isa mama, ki yi haƙuri, ba za ta sake ba." Dan shiru maman tai tana kallon yadda Rauda ta duka tana kuka sosai mara ƙara. Kafin sai kwafa ta kalli haɗaɗɗen akwatin da ta shigo da shi ta ce, "Kuma shegen akwatin nan ko ƙona shege zan yi." Ta sa hannu za ta ɗauki akwatin, da gudu ta riƙe akwatin cikin kuka ta ce, "Mama, dan Allah ki bar min abuna." Hannu mama ta sa za ta fusge akwatin, ta riƙe gamgam tana kuka. Cikin ƙunar rai Hajara ta ce, "Wai ba za ki saki akwatin ba Rauda? Ƙanin ubanki ne ya baki akwatin. Ki saki aka ce." Cikin kuka sosai ta girgiza masa kai, ta ki saki don son abubuwan ciki take yi sosai. Mama ji ta yi kamanta kashe Rauda ta huta, za ta jibge ta, Hajara ta yi sauri ta tare. Ta sa hannu ta daki hannun Raudan ta ce, "Sake shegen akwatin." Ta hankaɗe ta tare da fisge akwatin ta miƙa ma mama, don a yanda ta ga mama ta san za ta iya ji ma Rauda ciwo a yanda ta zuciyan nan. Karɓar akwatin sai ta kalli Raudan da ke kuka kamar za ta mutu, ta yi kwafa ta juya ta fita daga ɗakin. Tsaki Hajara ta ta ɓalla mata harara ta hau kan gadonsu cike da takaicin Raudan ta yi baccinta. Sosai Rauda ta ci kuka har ta gode ma Allah, a haka bacci ya awon gaba da ita a wurin. Da asuba ya tashi da ƙyar shi ma, saboda alarm ɗin gefen gadon shi ne da ya saita ya tada shi. Tashi ya shiga bathroom, ya daɗe a ciki kafin ya fito cikin wani blue bathroom. Zama ya a bakin gado ya shafa man shi mai kamshi a tsanake. Sannan ya tashi wardrobe ɗin shi je ya buɗe ya ciro wani black wando da wata farar riga. Ya shirya ya saka rigan ta zauna a jikin shi, ta mai kyau sosai. Ya ɗau turare ya fesa. Sannan ya shimfiɗa dadduma ya sallah, yana sallamewa ya ji ana buga mai ƙofa. Ya tsina fuska yayi sanin mayin nan ne, da ƙyar cikin isa da izza ya ce, "Shigo." Buɗe ƙofa bodyguard ɗin yayi riƙe da wata 'yar ƙaramar tire da small mug da kofi ke kai. Ƙarasowa gaban shi ya ijiye tire kan dadduman ya ce, "Ga wannan sir. We are leaving in the next 10 minutes." Ɗaura fuska ya ce, "Where is the other guard? Lucas is his name, right?" Yayi maganan yana mai alamu da yatsa a yangance. Gyaɗa mai kai bodyguard ya ce, "Yes, he is Lucas. I left him outside. He is packing out luggage to the car." Ya tsina fuska yi ya tashi daga kan dadduman ya hau kan gadon ya zauna. Ya mai pointing kofi da yatsa alamun ya bashi sha. Ɗaukan kofi ya da sauri ya miƙa mai, karɓa ya kai bakin shi ya sipping. Ɗan fitili ya zare daga bakin shi ba tare da ya kalli guard ɗin ba ya ce, "Ina waya na? Dad ina ya kira ni?" "Wayan kana a nan sir." Ya ƙarasa kusa da bedside lamp ya ɗau wayar shi. Ya ɗauka ya danna wayar da babu security a jiki ya ce, "No sir, babu miss call ɗin kowa." Ɗan kwafayi bai sake cewa komai ba, ya ci gaba da shan ɗan kofi a yankance. Sannan ya gama ya tashi a hankali ya gaba. Bodyguards ɗin ya gyara ko'ina sannan ya kashe wuta ya biyo shi waje. Har ya shiga mota ya wuce ya shiga gaba suka wuce airport. Sai fushi yake saboda Dad bai kira ba, shi kuma ba zai kira shi ba. Sallama sallah amma ta yi. Ta sake kwala mata kira a karo na uku. "Anisa, wai ba za ki tashi ba? Idan kika bari na zo ɗakin nan sai jikinki ya yi tsami. Kin dai san abubuwan da ke gaban ki yau ko?" Da ƙyar ta iya buɗe ido jin amma na masifa tana kiranta. Jiya ta ci aiki a shago ba na wasa ba, shi yasa ta gaji haka. Dama duk Juma'a haka take uban aiki a shago don masu zuwa party na zuwa placing order da yawa, kuma duk sai ta yi. Da ƙyar ta sauko daga gado har ba ta gani da kyau tana dafa bango ta fito daga ɗakin. Ta fito amma ta bi ta da kallo ta yi tsakar gida, bayi ta shiga don lokacin har gari ya soma wayewa. Fitowa ta yi ta ɗauro alwala ta koma ɗaki ta ɗau hijabi ta sanya, a kusa da amma ta tsaya ta kabbar sallah. Da ta idar ta yi karatun Alkur'ani sannan ta sallame ta gaida Ammi a hankali.
Amsawa Amma ta ce, "Tashi ki je ki ɗaura ruwa a wuta." Gyaɗa ma Amma kai ta yi, ta tashi ta zara hijabin jikinta, ta fito daga ɗakin, ta yi kicin, wuta ta kunna, ta ɗaura tukunyar ruwan wanka da ke cike da ruwa. Ta ɗau tsintsiya ta share tsakar gidan fes, sannan ta shiga ɗakin Ammi ta tattaro ta gyara. Sannan ta wuce nata ɗakin ta gyaro shi ma, ta haɗa da falo ta gyara, ta fito da dattin ta kwashe. Ta dawo ta kunna turaren wuta, sannan ta fito ta sauke ruwan da ya soma shirin tausa daga wuta. Ta ɗaura da maman tuwo, ta haɗa ruwa ta shiga bayi. Wanka tai, tana fitowa ta sauke tuwon da ya yi, ta sa miya, sannan ta yi ɗakinta. Mai kawai ta shafa, ta ɗau doguwar riganta na gida baƙi ta zura ta fito lokacin wajen 8 na safe. Ta zuba abincinta don ta san Amma ba ta breakfast, ta dawo ciki ta zauna kusa da Amma ta fara cin tuwon da ya daɗi. Miyan har da wake a ciki. A hankali take ci har ta cinye, sannan ta kai kwanon kicin ta wanke hannunta, ta ɗauraye baki, ta dawo ta zauna kusa da Ammi. Da hannu Amma ta nuna mata ɗakinta, ta ce, "Ɗauko min purse ɗina." Tashi ta yi hanyar ɗakin Ammi, ta fito riƙe da wata baƙar purse, ta zauna kusa da Ammi. Ta miƙa mata, karɓa ta ta buɗe purse ɗin, ta ciro kuɗaɗen da ke ciki wanda suke na Anisan na lallan da take yi take tara mata. 5,000 ne Amma ta miƙa mata, ta ce, "Ki je ki siyo kayan lallan. Sannan ki siyo hand glove, ban son yadda yake ɓata hannunki haka. Ki yi sauri ki dawo, don na san an jima kaɗan 'yan lallan za su fara zuwa. Yau Asabar kina gida." Karɓar kuɗin ta yi tana kallon agogon bangon ɗakin. Ganin 8:30 ne yanzu yasa ta ce, "Ƙarfe 9 kasuwar lallan ke buɗewa. Amma ki fara min tsifan kafin lokacin." Ta yi magana tana zara hulan kanta. Tilan kitson kanta da ta yi shuku na hannu ya wani zubo har gadon baya. Hulan da ta cire Amma ta ɗaura ta mayar mata, ta ce, "So kike ki je kasuwa da kai 1:30? A gadon yayi ƙato, nan yayi kaɗan. 9 za ki fita, yanzu 8:30, minti 30 ya maki kitson nan kaɗan. Yanzu je ki fara shiryawa. Kafin ki gama shirin lokaci yayi." Kaman za ta yi kuka ta tashi ta yi hanyar ɗakinta. Sif ɗinta ta buɗe ta ɗauko wani gogaggen atamfarta, riga da ke da dilli-dillin ja. Sai ta ɗauko jan hijabinta da yake kai mata har gwiwa, ta maida sif ɗin ta rufe. Dawowa sai ta ɗau hijabin ta saka da ya kwanta a fuskarta. Ta ɗau ƙaramar jakarta ta fito, baki Amma ta taɓe ta ce, "Kasuwa aka ci ma kwalliya haka, ‘yan mata? Ko dai na sarki ne a kasuwan?" A kunyace ta ce, "La, Ammi." Dariya ta ɗanyi ta ɗauke kai cike da kunya. Ta ɗau kuɗin da ke gefen Amma ta ce, "Ni ba hoda kawai na shafa, Ammi." Tura kuɗin ta yi cikin jaka, ta yi har lokacin ta ƙi kallon Amma ta ce, "Na tafi, Ammi, a dawo lafiya, ke addu'an fita daga gida fa. Kuma a ɗaga ƙafa, kar a je ana yauƙi a kasuwa." Amma ta faɗa cike da zolaya. Murmushi sosai ta yi ta sa hijabi ta ce, "To Ammi, idan 'yan lalle sun zo ki ce su jira ni, ba zan daɗe ba." "Shikenan, sai kin dawo, ki yi addu'an fita daga gida." Ficewa ta daga ɗakin ta yi addu'a ta fita daga gidan. Wajen ƙarfe 8:40 Hajar ta buɗe ɗakin nasu. Ta shigo tana kallon Raudan da ke kwance kan gadonta. Idanuwanta sun yi suntun suntun, ta ce, "Ki je, mama na kiran ki a ɗakinta." Kamis kuma ya zo yana falo, ko alamun tashi ba ta yi ba. Hakan ya sa Hajar ta mata ihu. "Wai ba za ki tashi ki je kiran da mama ke miki ba, mara kunya?" Tashi ta a hankali tana turo baki ta fita daga ɗakin. Ɗakin mamansu ta shiga. Mama na zaune kan katafaren gadonta, ta mimmiƙe kafafuwanta tana shan farfesun kaza. Watsa mata harara ta yi ta ce, "Sai yanzu kika ga daman zuwa? Rasa kunyar ɓeran tanka." A hankali ta ce, "Ina kwana, mama?" Hararanta mama ta sake yi ta ce, "Da ban kwana ba za ki ganna a nan ne?" Matsar da farfesun ta yi gefe ta sauko daga gadon. Gaban wardrobe ɗinta ta yi ta buɗe ta ciro wani sabon ɗankakken atamfa na mustard da brown. An yi ɗinkin riga da skirt. Miƙa mata mama ta yi cikin ɗaura fuska ta ce, "Ai tun asuba kika yi wanka, ga sunan shirya a nan, yanzu nan Hajar za ta zo ta miki kwalliya. Ki tafi, yana falo." Karɓar kayan ta yi a hankali ran ta ɓace, ta cire riganta ta shiga sakawa a hankali. Rigan ta tsaya tana kallo yadda net ne daga ta ƙirjin ana hango bobs ɗinta. Hannu ta sa a wurin ta ɗago kai ta kalla mama da ita ma ita take kallo cike da masifa ta ce, "Miye to?" Cikin ɗan shakakkiyar mayyarta ta ce, "Ana hango ƙirji na, mama." Harara mama ta watsa mata ta ce, "Na ga dai Kamis zaki aura, har ubanki ya san da zancen. Banda haka Kamis ɗan ɗan yayata ne, na yarda da tarbiyyar shi. Yaro mai natsuwa da hankali ga kunya. Me kike nufi, mai zai miki? Besides, wannan ɗinkin mai net ɗin wuyan ai shi na ga 'yan mata ke yayi yanzu.
Sai sa na ba da a miki irin shi, don haka kar ki ƙara ce min komi. Daidai lokacin Hajar ta buɗe ƙofar ɗakin ta shigo ɗauke da kayan kwalliya. Murmushi sosai mama ta yi ta ce, "Kaga 'yar albarka mai jin maganan uwarta. Ba za ki taɓa ganin mara daɗi ba a rayuwarki Hajar, sai dai ki ga daidai. Yi mata kwalliyan su tafi, sai dare yau." Murmushi Hajar ta yi jin daɗin maganan mamansu. Ta ja kujera ta zaunar da Rauda da ta dawo kaman gunki, ta shiga mata makeup ɗin. Cikin minti 5 ta gama mata, sosai ta yi kyau. Ta ɗau gyalenta ta yafa mata a kafaɗa ta ce, "Tashi ku je." Kallon gyalen ta yi kamar za ta kuka ta ce, "A haka anti, jibi ƙirji na fa." Mungun kallon mama ta watsa mata ta ce, "Bar ganin kin yi gayu ba zan hana na lallasa ki da safen nan ba. Don ubanki in ya gani aike zai aura. Balle ma Kamis bai da kallon nan. Wuce mu je." Ta tasa ta a gaba suka yi falo kanta a ƙasa. Wani kyakkyawan farin gayi ne zaune akan ɗaya daga kujerun da ke jere a haɗaɗɗen falon. Yana sanye da farin shadda. Ganin mama ya sa ya saukar da kanshi ƙasa cike da kunya yana murmushi. Dan dariya mama ta yi ta ce, "Ka ga min ɗan banzan yaro, ni ake kunya kuma? Lallai duniya. Ashe dai da gaske ne yaro aka ce za a mai aure nutsuwa yake." Sai murmushi ta ce, "Ka ga kakanwar taka nan, tashi ku tafi. Dan Allah Kamis, sai dare kaji za ku dawo, ka kai ta yawon buɗe ido. Na riga na faɗa ma babanta za ka kai ta wajen yaya ne, so ba matsala, sai dare ba, kar ka manta ban so ta je wajen shegen Aliyun nan. Neman hanyar raba ta da shi nake ido rufe. Tashi ku je, a dawo lafiya. Akwai kuɗi hannunka enough ko na ƙara maka?" Tashi ya ce, "Akwai, small mom." Gyaɗa kai ta yi ta ce, "Yau sai kun dawo to." Ta tura kan Raudan da ke tsaye gefen ta ta ce, "Ku tafi, sai an ji ku." Buɗe ƙofa yayi ya fita, ta bi shi a hankali. Raka su mama ta har bakin ƙofa tana murmushi har da sauƙi ajiyan zuciya. Ta samu inda ta tura mai taurin kan, ta ga ta inda Aliyun zai ganta yau. Mai da ƙofa ta ta rufe ta koma ɗaki. Tafiya suke a tsakar gidansu da babu kowa sai ma'aikata da ke watering plants. Kamis na gaba, ita tana baya tana waige. Ganin mama ta koma ɗaki yasa ta jiyo ta ce, "Yaya Kamis, ka je mota, bari na zo." Kallon so ya mata zai yi magana ta ce, "Please kaji, wallahi yanzu nan zan zo." Gyaɗa mata kai yayi ya ce, "Okay, eh gaba." Sake kallon ɗakin su ta yi, ganin ƙofar a kulle sa ta kwasa da gudu ta yi sashin yaya Aliyu kafin a kama ta. Buɗe ƙofar ta yi ta shiga da gudu, ta mayar ta rufe, ganin baya falo ya sa ta yi hanyar bedroom ɗin shi. Knocking ƙofar ta yi a hankali, cikin tattausar muryar shi ya ce, "Come in." Buɗe ƙofar ta yi ta shiga, yana zaune kan gadon shi sanye da white bathrobe, ya saka white bathroom slippers, riƙe da wayar shi yana daddannawa. Ga cream ɗin shi a gefen shi da ya ijiye. Murmushi ta ta karasa kusa da shi da sauri ta zauna ta ce, "Ina kwana ya Aliyu?" Ijiye wayan hannun shi a gefe ya ɗago kai ya kalle ta zai amsa, sai ya shiru yana kallon fuskar ta. Ɗauke kai ta yi da sauri don ta san yanzu nan zai gane ta yi kuka. Hannu ya sa ya ɗago fuskar ta, kallon ta a hankali ya ce, "Me yasa kika yi kuka?" Jiyar da kanta ta yi da sauri ta miƙe tsaye ta ce, "Ɗazu ne da zan yi alwallan safe wani ƙwaro ya shigar min ido. Na zo na faɗa ma zan fita ne iyayenmu." Kallo ya bi ta da shi, ko kaɗan bai yarda da magananta ba, ya san dukanta aka yi. Dan ta zo wajen shi jiya, amma sai ya share. A hankali ya ce, "Ina za ku je?" Shiru tai tana ɗan zaro ido, ba ta so ta mishi ƙarya kuma kunya take ji ta ce mai ita da ɗan ɗan yayar mama za su fita. "Ina za ku je?" Ya sake jefo mata tambayan a karo na biyu. Kanta ta ɗan sosa ta ce, "Mama ta aike ni gidan girta Anta Hauwa ne." Ɗan yatsa na fuska ya nuna kayan da ta saka da yatsa ya ce, "Dibi wannan." Gyaɗa mai kai ta yi ta ce, "Mama ta ce dole sai na sa su." Tashi ya daga kan gadon ya miƙe tsaye, gyalen da ke kan kafaɗar ta ya ja ya warware gyalen a hankali ya yafa mata ya lulluɓa tun daga wuyanta har zuwa cikinta. Ya ce, "Ki bar shi haka, kin ji ko?" Gyaɗa mai kai ta yi a hankali, sai a lokacin ya ɗan sakin mata murmushi ya ce, "Sai kin dawo, ni ma yanzu zan fita. Ki kula, kin ji ko?" Murmushi ta yi ja hancinta ya ce, "Yanzu dai tafi." Juyawa ce da gudu ta fita, shi kuma ya ci gaba da shiryawa, so yake je gidan kanwar ta Mamman Suleja. Sun da ta fito ya tsare ta da ido har ta karaso wajen motar. Ta buɗe ta zauna, ta da motar yayyayi hon sojan ya buɗe mata gate suka fita. Suka ɗau hanya, sai da ya ɗan nisa yana tuƙi sannan ya kalle ta ya ce, "Me yasa kika canza yanayin gyalenki?" Kallon shi ta cike da murmushi ta ce, "Yayanmu ya ce na sa a haka yafi." Taɓa baki ya mai da hankalin shi kan tuƙin shi ya ce, "A yanda yake da ya fi kyau. Kin wani lallaɓa ko ina sai ka ce matar aure. Ni dai gaskiya ki cire baby."
Kin cirewa ce ta kalli hanya ta ce, "Wai ina za mu je?" Lashe lips ɗin shi ya ce, "Mama ta ce na kai ki yawon buɗe ido, so za mu je yawo ne mu ci soyayyar mu. Ko ƴar ƙanwata?" Dan murmushi ta yi ba tare da ta yi magana ba, suna shiri sosai da Kamis, wanda yake cousin ɗinta. Ba ta taɓa sanin su mama na shirin haɗa auren su ba ne sai ranar baban Kamis da ƴan uwan shi suka zo. Ta saba da shi, but har yanzu zancen soyayyar suna mata wani iri. Amma ko ba komi yana son ta sosai kuma yana ji da ita. Hanyar Suleja da ta ga sun ɗauka ya sa ta ce, "Suleja za mu? Na gan mu a hanyar." Gyaɗa mata kai yayi ya ce, "Yes baby na, Suleja za mu." Gudu ya ci gaba da shararawa har suka karasa cikin Sulejan. Suna hirar jefi-jefi a gaban wani ɗan gida madaidaici ya fakin. Ya buɗe motar ya fita, ta bi shi da kallo. Key ya ciro daga aljihun shi ya buɗe gidan ya shiga, ya buɗe gate ɗin, sannan ya dawo ya shigar da motar cikin compound ɗin. Sannan ya fito ya rufe gate ɗin, ya dawo ta side ɗinta ya buɗe mata murfin motar. Fitowa sai tana ƙara gyara gyalenta tana kallon ko ina. Hannunta ya kama ya ce, "Na kawo ki gidan da za mu zauna bayan aurenmu. In kin gama gani zan kai ki kamfanin da nake aiki da shi ki ga ofis ɗina. Kina son gidan, baby? Ko da yake mu je ki ga cikin gidan." Ya ja hannunta da take ƙoƙarin karɓa suka yi ciki. Dan madaidaicin falo ne da ke ɗauke da manyan kujeru. Zaunar da ita yi akan ɗaya daga cikin kujerun ya ce, "Zauna, bari na kawo miki ruwa." Yi hanyar kicin, bin gidan ta yi da kallo ganin kamar ana zama ciki. Sai kuma ta kawar da tunanin dan a nan Suleja yake aiki, hala yana yawan zuwa gidan. Fitowa ya ɗauke da tire da bottle biyu na ruwa. Sai fresh yogurt ya ijiye a gabanta ya ce, "Baby, wannan ne kawai a gidan. Bari na mana odan abinci online." Girgiza mai kai ta yi ta ce, "No, ba na jin yunwa ne breakfast ba." Ruwan ya nuna mata ya ce, "To ruwan fa?" Murmushi ta yi ta ce, "Shi ma sai an jima zan sha, yaya Kamis." Ɗauke tiren yayi ya ijiye a ƙasa ya matso kusa da ita. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.